So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أصلي صلاة تملأ الأرض والسماء على من له أعلى الأولى متبوأ. يا رب صل على النبي المصطفى ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. يا رب صل على النبي محمد واجعله شافعنا بفضلك في غدي فدا لرسول الله أمي وخالتي وعمي وآبائي ونفسي وماليا. Masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan-manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da su shafi addinin ku da kuma rayuwarku. A yau a cikin shirin tare babban malamin mu, wato Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malamin sake maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, duk wanda ke bibiyan abubuwan da suke faruwa a duniya baki ɗaya, banda masifu kala-kala da suke faɗowa, wanda wannan bai sa mutane sun ɗauki izina ba, har a yau ana ta'annati, ana take haddi, ana ƙetare haddi, ana shigowa gonan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda al'umma suna kallo, ana suna ganin abin da ke faruwa. Kamar abin da ya faru yanzu cikin kwanakin nan a Faransa na zane da aka yi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Malam, me tarihin ku akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Turai ko kuma a ƙasashen mu da suka yi waƙoƙi sukan taɓa Allah da kuma manzonsa sallallahu ta'ala alaihi
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban talikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa ɗaukaka, Allah ya girmama shi, ya ji alkalmin lauhi mafus, makiyansa sun ba da shaida mutum ne wanda yake sonsa da wanda baya sonsa.
wasallam.
Masahabansa kalma ɗaya suka gaya masa fiye da komai, fadena bi arwa'ina wa ummahatina in kana yuftada.
Allah.
Da zan fansa da iyayenmu da rayuwarmu mun mutu ka rayu, shi muka fi so. Wanda ya san waye annabi kenan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Zanadika da kafirai su ne rana ta fito suna so su yi ko tafi anno su kare shi. Ba yau ake ki manzo Allah ba, ba yau aka ki duk wanda suka ki shi ba su ji daɗi ba. Wanda suka zage su a Makka mafiyansu aka kashe su Badar a wulakance.
Na'am.
Duk wanda ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yi waƙa ya ci mutuncinsa, ba ya kare lafiya.
La ilaha.
Shi sa ranar fito Makka shi da aka yi list wanda Kurisha suka tara kuyangunsu na suke zage a nan Muhammad su aka kashe su a fato Makka.
La ilaha
Don wakokin da suka yi shaka koko ne su. Da Kurisha ai sun kafa gwamnati a Makka, duk wanda ya ridda ya zage a nan Muhammad shi fike a gunsu.
illallah.
Amma ranar fato Makka sun doki darasi.
Kare ya ƙare.
France, kasan France a ta kiristanci, duk rushe addinin kiristanci daga France ya fara. Duk turzuman na taɓa addini a kasan Faransa ake yi.
Eh. To.
Shi san ka lura ma wajen da English suke, wanda suke turanci na English suna sun reno su, za a gan cewa sun fi kusa da wasu tabi'a na addini, ana ba musulmi 'yancinsu.
Eh. Eh.
Amma kasan Faransa sun zo shi sun doki jibillansu baki da su shiga ma mutane, kuma ba ruwansu da addini, ba ruwansu da addini. In ba yanzu ba, da kaji ƙasashen da France suka yi rono da su, zaka sha mamaki. Ana ma Mutum da yake ajini ana so a ce da shi dabba mai fishi. Da wuya ka je ƙasashen da suka France ka reno, ka ga an sa madodi a jini an koba da kuratu, shi dai yanzu ake farawa.
A cikin a karatu makaranta kenan.
Eh, a karatu. Ka gano?
Na'am.
In ka duba duk wuraren da France ta mallaka, a cana karatu kamar secondary na boko ko a sirka da addini da tarihin rayuwar manzo Allah, shi dai yanzu ne ake samun wannan abubuwa.
Eh.
Tabiyarsu ne haka suke. Kiristanci ma rushe kiristancin sauran jiniya farko daga France ne. To kaga duk yadda suke neman yanci, yancin kariya ne. Mutum zai iya ta'abin ra'ayinsa, amma kar ka shiga hakkin wani. Tanakudi ne akan demokrasi.
Gaskiya ne.
Eh, kariya suke yi, hekdi ne da kafirci a zuciyarsu. A'a, yanzu kai shugaban France da ka shi na tafiya kama gwagi. Yanzu mutum ya zage ka, kana dama ka kai shi kotu, ka hukunta shi, ko karuwa ne.
Gaskiya ne. Aiwa.
Kere ma kuna mutunta shi na kare a can. Kai, me yasa za a zo a zagi annabi shi ba shi da haƙƙi?
Na'am.
Ka darba annabi ba dan adam ne shi ma, don me za a zage shi? Bayan baya na shekara 1000 da shekara 400 da wani abu. Shi ba a je tube rigar annabi, dan adam na sunansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don me wani zai zage shi?
Gaskiya ne.
Shin ba shi da yanci ne?
Shi ba shi da 'yanci ne? Ƙwarai.
Shi ba dan adam ba ne?
Ƙwarai.
A'a, kuna da karuwa a can wanda kun ba su yanci. In dai mutum ya zagi mutum karuwa karuwa ne, kai shi ko shi ya kama shi. Kai yaro uban ya tursa shi zuwa makaranta ya daka, sai kun kama uban. A'a, a nan Muhammad ba shi da haƙƙi. Shi ba dan adam ba ne shi. Wannan kafirci ne nan tanakudi na demokrasi su. Da kin da suke nuna aji ne, kuma ba su ci nasara ba. Muna goyi bayan yaron da ya kashe wannan malamin. Kuma haka dokai aje duk mutum da yake manzan shirme ne malam. Wanda yake ci manzan Allah, an zagi manzan Allah bai komai ba. Ka dora tarihi an gama da su daga baya. Asara ce da tabewa da ka sa na Muhammad gaba kana zagi. Shi wannan da suke manzan haka za su ta yi ba su ji daɗi ba. Musulmin kirki, musulmi na gari zai kare mutunci manzan Allah ila yawmar kiyama. Saboda haka ƙasashen musulmi bizat Turkiya da sauraron musulmi da suka tashi na nuna France za su kwashe wando, su kwashe kashi su a wando. Ba sa samun arziki shi kaza da suke cinye. Kasan da suke mallaka har yanzu France ne ke mallakan su.
Ƙwarai.
Kudin saifa suna da nasu nasibin su a can. Sun ce duk kumbiya kumbiya kara hada Afirka ta yamma a samu kuɗin France ne.
'Yancin su ne.
Saifan na suna da kuɗi a nasu. Fakirai shi jinin mutane suke sha. Kuma duk mai gira wanda ya shan yaki Biafra, France yana bayan su.
Na'am. Ah.
France duk ligiman da za a yi a Najeriya na France yana bayan wanda ba sa son ku. Duk yaki Biafra France ne ke kullawa. Don suna neman mai. Har yanzu wannan ficincinin da an kulle Libya aka ɗauko kayan yaki aka baza duniya, France ne wannan. Duk kuɗin da Libya ba su, shi da suka rushe Libya don su samu mai nan. Yanzu ba zai suna gyara da Turkiya ba. Shugaban Turkiya Allah ya sa irin su a duniya na musulmi. Allah yi yawan su.
Amin. Amin ya Allah.
Allah ya sa mutum da yake kishin Kur'ani, yake kishin Annabi Muhammad, yake kishin addinin Allah, Allah ya kara masa rayuwa mai albarka da sauran shugabannin musulmi. Ana muke kira shugabannin kasan a nan Najeriya da Afirka baki ɗaya.
Na'am.
A nan Kano mutum ya fito ya zagi annabi. Ba a jin mu ne, yaren mu ne ba a ji, bai international yare ba ne. Kaga an ji na France, kaga duniya yanzu France na neman tuba. Amma mu akwai wanda suke riyawa suna son manzana sun zagi annabi na. Ko akwai yaran da kuma sun ce suna ilimin hadisi, yanzu suna nan. She doki hadisin da an mutunta manzana she juye wanda duk duniya ba wanda ya taɓa wannan tafsirin, she fassara shi ci mutunci amma nabi wuce.
Mm.
Da fikewa da shi'a.
Shi'anci shi ya zo ne ya doki hadisin da ya cikin Buhari, ya fassara shi da wannan tafsirin ba wanda ya taba yi a duk duniyar nan, don soki aji ne saboda zandaka.
Sai shi.
To muna kira shugabanni daga shugaban kasa zuwa gwamnoni, lallabawa sha na jini da dan yaron ina kisha na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kashe mutu Kano nan da an bar wanda suke zaga da ya zo su da rai, to su gaya kowa, su daki hukuncin kowa.
Gaskiya.
Zagi nan Muhammad ba nan na gira kawai ba ne, ba nan kawai ba ne, an bari duniya suka fahimci cewa aiki mu shine zagi annabi, wala na gira zan kwashe kashi mu. Kuma ba dalilin da mutum zai zagi annabi, me ma me yayi maka? Kuna cewa hakkin dan adam, ko masu fashe, masu Boko Haram na kuna kare kansu, da masu sace-sace, masu kashe mutane a titi, kuna neman hakkin kashe su. Kalli talabijin Malam Habibu, shi ga an kama barawa wanda ya fashi ya sata mutane, ya fashi so uku a kama shi a na bai nisa da hakkin dan adam. Yanzu annabi shi ba shi da hakki, shi ba dan adam ba ne. To muna kira gwamnati Kano, muna kira Buhari, muna kira sauran gwamnoni, ai har tara da wanda suke fitowa suke taba mutunci annabi ko sahabai ko iyalai manzon Allah, waɗannan ba zai a gama lafiya ba da su. Shi an cin da ake ana tafiya sannu, hukuma ne ke shiga tsakanin musulmi da shi'a. Bayan da za ka zagi Abubakar, ni yadda kake gani fufa nan, wallahi ba za a zagi Abubakar a gabana shi da kaifi ne kare, saboda addini na ne, addini bihi,
Gaskiya ne.
addini na ne, son Allah da Qur'ani da manzon Allah da sahabai shi na addini na. Ba wanda zai taba iya addininsa ije ya bota kanin gari, amma kamar da ya san addinin ka shine zagin iyalan manzon Allah da wanda manzon Allah ya fi son su, to ba jini ba ne.
Addini.
Ko da hukuma ba su taba shiya ba, domin shiya taba su ne suka taba. Tafiya haka na san ba za ka da lafiya ba. Wani sahabi zai, wani mutum zai yarda mara bibu, wani talibi zai yarda za a zagi shi na Bakar, a zagi Umar a gabansa. To ko wani yaron da ya fara wannan sunnan yana neman shuhura, ina neman dukiya, kuma saboda ana fada mafi yawa manganu a cikin gari su yi manzan Allah baki ke, amma su shiga tete su. Mun san da jami'an tsaro, mun san da kowa. Zaman lafiya mu je ka kai ajininka, haka dokar kasa ya zo. Amma ka taba Qur'ani ko ka taba na Muhammad ko ka taba sahabai da fassaran da ba wanda ya taba yi, ka doki littattafai wanda mustashirku na jami'oyi kafirai, ka ɗauko wannan mangansu da kiristoci wanda ba su san Allah da manzonsa, ka ɗauko tafsirin su ka fassara, da shi abu wanda ba sa san Allah da manzonsa ka ɗauko mangansu ka fassara, wala ba za a iya zama lafiya ba. Tun da aka kafa shi an ci ba ta musu garban ba Iran ba, kuma canza saya duk ku suka ce ku duk wata ina bayan da za ta ba sahabai mu zama lafiya. Wannan shine rayuwa. Sai addinin su ne addinin mu. In ba ku san sahabai ku yi sahabai ku sabo ku ta yi, amma kar ku zagi namu. Wannan shine addini. Saboda haka ka ga yadda da ana jin yaren mu, wanda ya waƙa ya zagi annabi ana, ko wanda ya zagi manzo Allah yanzu yana kulle. Yanzu duniya sun sa na gida ta kuma yanzu ya zan fita. Duniya ban bai lahira ba, yaren mu ne ba a jin sa. Tunda France suna da jaridu suna fada da yanci, Dubai da duniya ta sa sa gaban su. France yanzu ta ne mana tuba, kuma tuba ba za mu karɓa ba. Duk musulmin kirki kai sai kayan France, duk musulmin kirki kai so ƙasashen France, kayan France kai yi karɓa, kai sauraren su. Zanadika ne, ba abin da za su yi mana kuma. Ba ma jin tsoron su yi layumar kiyama. Ba za su ma jini komai ba, ba yau ake ba, shekara 1000 kenan da shekara 400, ba za su ma jini komai ba, ba za su ma manzo Allah komai ba. Wallahi za su yi hushi a banza su je shiga wuta, su yarda da addini ko kar su yarda da addini ƙaho. Kuma muna kira munafikai da zanadika a nan wanda suke taba manzon Allah da sahabai da iyalin manzon Allah su shiga taitin su. Sun gana nan in ba jami'an su sun shiga tsakanin mu ba, wanda ya zagi annabi nan ya gan darasin da aka ɗauka nan. To in an ba da ankuri yau, an ba da ankuri gobe, gobe ba za a yi, jibi ba za a iya bayarwa ba. Daga Qur'ani zuwa har iyalin manzon Allah sha'air mu ne. Qur'ani ya ce Waɗannan iyalan manzo Allah iyayenmu ne. Don za ka zo ka zagi iyayenmu da wani filosofa? Don za ka zagi Abubakar da Umar da Usman da suna addini? Shi wani wanda turancinsa zindiki ya yi no shi ma addini ke kai zagi addini na, kai taba annabi na, kai taba sahabai na, ina gan girman su. In zai addini yi can aka maka lawo. In kana gan cewa addini shi a zandaka ne, billahi lazim manzala sallallahu alaihi wasallam sahabansa wanda shi a suke zaga, waɗannan sahaban ne manzala fi so a gare su. Wannan sahaban ne manzala fi so a gare su. Eh wallahi. Ranar da manzala zai bar duniya asuba, shi ya labule, shi na baka ina gyan sallah, ina murmushi. Sahabai sun fitinu, samani zai fita ne. Shi ce makanikum makanikum, da ya koma rana ya bar duniya. Shi na baka shi ke gyan sallah wannan. Da manzo Allah ya shiga gidan, da an gama sallah, Abdurrahman yar na Aisha shi ya shigo bayan sallah asuba. Tunda su ce na bakar sun ga yana warkiya, suna su mai samu soki, ashe sallama ne. Da ya ji aswakin da yake da shi, shi manzo Allah ya kalli aswaki lokacin baya iya magana.
Sallallahu.
Shi na Aisha ta tauna wannan aswakin, sha ba manzo Allah, shi manzo Allah yana so. Shi aswaki yana gamawa ya ce rafiqul a'la. Farko aswakin na iyalan shi na bakar ne. Shi na bakar shi ya sallah, dan sa na aswaki sa manzo Allah ya karɓa ya ci kafin ibar duniya. Ya wuna na Aisha da yawo manzo Allah bar duniya. Kan manzo Allah ina ƙirjin na Aisha manzo Allah bar duniya. Baki ɗaya rayuwar gidan Abubakar manzo Allah ya karasa. Ka zo ka zagi wannan mutum. Kamar shiya suna da siransu daban. Sun ce ranar da manzo Allah ne kaman wasu kuyan gano suka fito yaci wanda ya sallama ba shi na Bakar ne. Su ba sa jin kunya yin kiriya. Ba sa jin kunya yin kiriya. Saboda haka muna kira rubabbun wanda suke dawa sufanci cewa suna da waliyan da sun fi annabawa, kuma za a iya zagin manzon Allah don a tabbatar da abin nan su. Wala ba sufaye na gari ba ne. Sufaye na gari zikiri suke yi da kiyamu laili da kuka wurin Allah, amma ba da wannan zandakan ba ne. Saka duk wanda yake wannan wala ba mutum kirki ba ne, zindiki ne na kin ƙarshe. Kuma ba wanda zai yi wannan a zaman lafiya. Muna kira gwamnati Kano, muna kira federal, muna kira kowane irin jami'an tsaro. Zaman lafiya, kana taba Allah, ka ba tara Qur'ani, ka ba taba manzala, ka taba masahabai, duk kowai je yi shi. Ai barayi barayi masu kisan kai a rata mutu ana karɓar yancin su a nan. Manzalin ba shi da yanci a nan, ma wanda ba shi da yanci, shi ba shi da yanci a kare shi, shi an zage shi. Bala'in duniyar da muke ciki, taba wani ma Allah zai fitine mu. Annoban da muke samu kullum menene ne? Me manzan Allah ya ma mutum, me yayi ne ma manzan Allah, me ya maka? Duba halin da ake ciki. Kafirai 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 sun yarda sun ce manzan Allah mutum ne. Makiyansu tun da Allah ya ce shi har littafi aka rubuta, littafi kafirai suka rubuta akan sha'anin manzan Allah, matsayin da Allah ya ba manzan Allah.
Na'am. Sallallahu.
Yau su wasu tarkace kwatami kawai su zo su ringa taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muna nan, wanda ya zagi manzo Allah ya zama darasi, akwai masa hankali a nan Kano, a sayar masa haddin da alkalin ya yi. Amma wannan filosofan da suke yi, to iyayenku da aka karbo democracy a gunsu France yanzu suna so su yi tuba, ba hanyar tuba. Saka Najeriya ba a jin yaren mu ne. Da wannan takunkumi sa Najeriya ya zama yi rayuwar mu. Wannan shine abin da za mu ga muna ga shugaban kasa da yan majalisa da kuma sauran gwamnoni a kiyaye hakkin manzon Allah. Wannan shine ƙarshen magana. Manzon Allah ba shi da wani kasa, duk duniya manzon Allah ne. Ai shine rayuwa. Qur'ani na gidan kowa. Saboda ka zan ka su kiyaye su da masu zagin iyaye manzon Allah, zagin sabai manzon Allah da iyaye manzon Allah baki da wannan ba zai yi ba, addini ba zai yi ba.
Allah ya samu dace.
Malam, irin waɗannan abubuwan malam sukan faru, za ga waɗansu musulmai suna bibiyan abin da yake faruwa amma ba su damu ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar suna jin da aka an ce an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa jin wani abu a zuciyarsu. Malam, kira za a mutane cewa na'am.
Wala rashin imani ne. Aka maka rashin ma imani. Na yi tuntuba baki wanda yake zagin sabbin manzo Allah da iyalin manzo Allah.
Na'am.
Ina cikin tashi hankali. Aka maka lawo. Duk wanda kake ga ana taba manzo Allah baya jin komai, wala jini sa akwai walakin a ciki. A'a, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. Ka ji wannan jumlan fa, imanin ku ba zai cika ba. Shi dai daga cikin ku soyayya na yafi soyuwa, mafi soyuwa a gare shi fiye da 'ya'yansa da iyalansa da iyayensa da mutane baki ɗaya. Sha waye ga a zagi annabi ba ruwanka. Ita wani ajini kake ni amfaninka? Kada dabba ba dabba bai fi ka ba. Ka gan waɗannan da suka taɓa malamin aƙida ne ke nuna masu wannan. Eh, yanzu yanda nake zaune mutum zai zagi Abubakar a gona, wala shi na kamun shekara 1000. Ba na ɗauka doka nuna, amma in kai ka zagi annabi a gabana, ma'ana ka so ka ne. Ka je ka yi a gidanka, amma ka zo gidana ko wajen da nake taro ka zagi annabi, ai ba zan iya ba. Kuma jami'an su hana wannan abun kafin Allah Ubangiji kawo a mutane su doki doka annunsu. Bayan da za a yi annan Muhammad da mutane ba ɗaya suke ba. Ba ɗaya suke ba. Inda an kama mutum a gan cewa masa hukunci. A kan kalan na menene?
Malam, waɗansu sukan shiga damuwa su ce eh, abin da aka yi ya dame su a cikin zuciyarsu, amma a matsayin su na wanda suke rayuwa maybe a Afirka misali, wannan abin ya faru a Faransa, kuma malam ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ko ina ne, ba shi da ƙasa, ba shi da kowane gari misali, da an turo shi ne da ya malam, su me ya kamata su yi?
Eh kware. Akan kala na gaya maka ba yanda za a yi. Ba ma sun damu ba. Sun damu su nuna cewa daga yanzu daga kasan France duk abin da ya shafi kasan France kara su yi shi. Ka tambaya ka ji abin da France yake yi. Kuma masu kunutu a ce duk wanda ya taba manzo Allah, Allah ya masa inda ya dace. Ka nuna dawanka. Ka san akan kallon wai su mutane ba san me yake faruwa ba a duniya ma. Ka san da wannan. Ka san ya ji mu wata rana murakab ne. Wala ba san me yake faruwa ba. Akwai uzuri. Amma ka gan ƙasar na garin na da an tsene wala kuma a waye kan mutane cewa duk kayan France kara saya. France ba komai ba ne a wurin Allah. Ba za a bi su ba, ba za a yarda da su ba.
Na'am.
Su kama su yajinin su, su ƙyale addinin mu. Wanda shine daidai. Lakum dinukum waliya din.
Na'am.
Na'am.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan rashin imani ne ka ga wani musulmi bai san abin da wai dan cici haka bai san abin da ake yi ba. Ko wani mutum na da shi wai dan boko ne, ina ko yana da abin da zai yancinka in dai har barawo za a kama shi a nemi masa yancinsa. Barawo a nemi masa yancinsa. A nan Muhammadu ba shi da yanci. Ka ga ma mutum kamar ba shi da hankali ne ma. Shi ne baya na yabar duniya. Don me zaka zage shi? Sai barawo nan ka zage shi. Kai wani dan faci ma in ka zage shi wala yaran har gidan zo su kashe ka. Siyasan nan siyasan. So nawa ne ƴan musulmi ƴan daba su je su kashe mutum har gida da sabab jam'iyya.
Sai bambancin jam'iyya.
Shi zagi annabi Muhammad zai ga wajen me ma? Kuma wannan da suke wannan masha ya gama faci ma ba abin da suka samu.
Gaskiya.
To son Allah da manzansa da Qur'ani shine aula. Ba ce ka doki doka annunku ba, ka kai wajen da za a yi doka. Amma ki ɗauka an ki ɗauka dokan ba za mu ankura ba. Wannan shine ka'ida.
Na'am.
Duk mutum da an zagi annabi Muhammad ko an zagi Qur'ani ko an zagi Allah, to gwamnati na kai. Amma gwamnati bai doki mataki ba, annan ne ba zan iya ba.
Na'am.
Ba zan iya ba.
To malam, Allah ya saka.
Amma mutanen da ba su damu da rayuwa manzo Allah ba da kuma manzo Allah ko menene, malam za su wahala a rayuwa. Wanda baya kishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zama mutum kirki ba. Ai aljannan ma soyayya manzo Allah zai iya shiga duka aljanna. Ai mutane suna wasa ne da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za su wahala banza, su mutu a banza, shiga wuta a banza. Allah kiyaye malam.
Amin, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tashe mu tare da shi a aljanna, ya ba mu a ceton sa.
Na'am. Amin, amin, amin. Na'am.
Malam, za mu je mu lokaci, in mun dawo sai mu fara insha Allah.
To na gode, na gode, na.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je mu lokaci, mu dawo, kasance lafiya.
Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.